Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Abubuwa dai suna ta faruwa wanda yake babu shakka ya cancanci, ko kuma in ce sun cancanci a tattauna a kai, domin a irin wannan abubuwa, wato za mu iya kiransu da matsaloli ne wanda yake ya kamata a zauna a fayyace su, 'yan Najeriya su san yaya al'amuran suke. A yau ma dai mun sake gayyato Malam Yusha'u Albani a cikin wannan shiri domin mu zanta da shi. Akramakallah, assalamu alaikum. Barka da shigowa. Ba sai na tsaya dogon shimfiɗa ba. Al'umma da dama, in dai a Najeriya kake ko a duniya kake, sanadiyyar social media an ga abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Musamman ma batu mafi ɗaukar hankali shine za mu iya cewa harin da Amurka ta kawo ma Najeriya a wani sassa na arewacin Najeriya da ke ɓangaren jihar Sokoto, wanda yake batutuka da dama suna ta fitowa daga bakin al'umma. Waƴansu za ka ga masana ne, waƴansu kuma gama garin al'umma ne, kowa dai yana faɗan albarkacin bakinsa dangane da afkuwan wannan lamari. To, a matsayinku na masu duba da al'amuran yau da kullum, me za ka ce mana dangane da wannan?
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunan wani shiri wai Jiya Ba Yau Ba.
Ya fa.
Wato idan dama aka ce idan ka ga kare na sunsunan takalmi,
wata rana ɗauka zai, in ji
yana so ya ɗauka. To, mafi yawanci abin da yake faruwa, Allah na ƙaddara abubuwa bisa ƙaddarorin shi. Amma a cikin kashi 100 na ƙaddara, kashi 90 da ɗigo, ɗan adam shi ke ƙaddara, shi ke sabbaba ma kanshi abin ya faru, ba wai Allah ba.
Shi yake ja ma kanshi ruwa.
Yawwa. Duka wannan ummul aba'isin wannan abun mun sha magana, mun sha, kuma an ƙi yin aiki da abin da muke cewa. Rashin adalci shi ne dukka ummul aba'isin. Duk in ka kai ka komo, dole ka dawo kan wannan magana da rashin adalci. Duk shi ya jawo wannan abu.
Daga wani ɓangare ne aka samu wannan rashin adalci?
Daga wani ɓangare? Daga shugabanni mana. Shi kan talaka ba sai yanda aka yi da shi ba.
Ba shi da rawan da zai taka.
A ba ya da wani abin da zai ce, sai yanda aka yi da shi. Ai talaka yanda ka san gare-gare na yara. Ka san yara na wasan gare-gare ɗin nan. Suna wurga shi duk inda suka wurga shi nan zai yi. Haka talaka yake a Najeriya.
Inna lillahi. Ba shi da control.
Babu.
Sai yanda aka yi da shi kawai.
Ai wani sabon mulkin mallaka ne banda wanda Turawan British suka yi suka tafi. Su sabon mulkin mallaka, ba wata ƙasa take mulkan mu ba. Su shugabannin Najeriya su suke ma 'yan ƙasan su mulkin mallaka. Duk malamin da kaji yana ce, "Is it true? Abin da Albani ne yake faɗa gaskiya ne kuwa?" To munafiki ne.
Wato ya kamata ma ya san gaskiya ne.
Yi wallahi.
Bai kamata ya tsaya yana tambayan wannan haka yake ko ba haka yake ba. To amma ta yaya za a ce ƙasar mu Najeriya muna fita mu je duk inda muka ga dama, mu ci abin da muke so daidai gwargwado, kawai dai kuɗi ne da ba mu da shi da dai wasu abubuwan da kuma a ce ana mana mulkin mallaka?
Wallahi ana yi. Bari in baka magana. Bari in gaya maka. Mun yi maganar 'yan sanda kwanaki. In ka ji abin da ake ba ƙaramin ɗan sanda a ƙasashen Turawa, to nan ko ɗan ƙaramin ɗan sanda fa, ƙarami na ƙarshe, in ka ji kuɗin da yake samu, nan wani darakta ko ƙoran kuɗin ba zai samu. Har ka ce kai ma ba dan ka shekaru sun ja ma ba da ka je ka
Eh, ni ma da na je wata ƙasar na shiga ɗan sanda.
Ka gani? Yanzu tun shekaru wajen kusan 30, wani abokina, to abokin abokina ne. Shin abokin na yake ban labari, wane fa abokina ɗin nan fa Zai je Saudiya, an neme shi, zai je ya yi karantar ne, wato lesson ne zai je ya yi. Ba wai a makaranta ne ba.
Maybe a gida ne haka.
A gida ne, amma za manya ne za a tara kawai, abin da zai koyar da su English language shi kadai. Shekara fa 30, kusan 30 ko 29 zuwa 30 dai. Ka san da muka yi lissafi, converting to Nigerian money, a miliyan 1 abin da za a bashi kuɗin albashi kaɗan ya gaza.
Lesson ma.
Za a bashi accommodation, abinci dama ba zai siya ba. Lesson kawai zai je koyar da su Turanci.
Ikon Allah.
To, mu dawo shekaru 25 kuma da suka wuce. Wani abokinmu, wasu mutanen su sun tafi Saudiya, share-share suke yi. A wancan lokaci da muka yi converting to Nigerian money, abin da ake biyan su albashi ya kusan 500,000.
A wancan lokaci.
Eh, kaɗan ya gaza 500,000. Share hanya fa.
25 years ago.
Eh.
That's good.
Kuma an yi tambaya a BBC. Shin wai a cikin ƙasashe na duniya masu tasowa, masu arziki, wace ƙasa ce wanda ba ta biyan albashi yadda ya kamata? Dukka BBC sun yi, dukka sun yi rounding a duniya gaba ɗaya. Wallahi ƙasan da aka gano ita ce wanda ba ta biyan albashi a ƙasa masu tasowa, masu arziki, koma bayan albashi, aka ci suka amsan suka ce Najeriya. In kana cewa is it true abinda Albani ne, ka shiga website na BBC.
Ni ai shi yasa muka ce yanzu kana iya bincika ma.
Ka gani?
Ƙasa take da the lowest salary, kawai ma ka yi tambaya za a gaya maka.
Za a gaya maka. To, Najeriya ce. Su kansu wanda suka yi graduating matsayin bayi suke. Ko nan su Kenya da kaje, albashi yanzu kana level 08, kana da digiri, kana level O, kana da digiri, bai wuce a ɗauki ka level 08 ba.
Da digirin ma.
I, da digiri 08 ne.
That's good.
To, saka rashin adalci shine yanzu wayanda suke da master degree da yawan su barkace ga sunan, wasu sun shekara 20 da yin masters amma ba aiki, sun yi applying babu.
Ba aiki ba, kuma ba su iya wata sana'a ba.
Ba su iya wata sana'a ba. Shi yasa ai muka ce because knowledge is power. Idan kana da ilimin zai taimake ka nemi sana'a. Akwai wani saurayi ne, ɗan Kano State ne, ya yi graduating, yana ɗan tara kuɗin shi, sai gashi ya tsinci kuɗin shi ya kai 800,000. An fito da wata waya a lokacin ana yayi mai tsada, sai wane da wane a dai matasa. Ya tafi zai je ya sayi wayan nan. Har ya je zai bi da zai ƙirga kuɗi ya ba da, sai wani Allah ya zo masa, sai ce, "Kai, yanzu duk ni ba aiki na samu ba, yanzu duk in tattara kuɗin nan in je in sayi waya, me zai hana in nemi wani sana'a na yi da wannan kuɗin?" Sai tafi ya fara cewar bari ya yi tunanin cewar zai fara dafa Indomie yana siyarwa.
Ikon Allah.
Ɗan Kano State, BBC suka interview shi. Ya zo ya fara wannan Indomie da ya fara har ya zama kamfani kenan, tunda ya ɗebi har da ma'aikata. Kaga ya zama kamfani.
Shi ma ya ba wani aiki.
You see?
Sosai.
To, abin da ya kamata student su gane kenan. Amma in ka ce wai za ka yi boko don ka yi aiki, sunanka sorry.
Mu Mu koma maganar adalci.
A Najeriya ba? To, Ai duk wannan shine ai rashin adalcin din ne. To, wannan rashin adalci shi ya sabbaba duk wannan halin da muka zo muka shiga ciki na maganar rashin tsaro, kashe-kashe, sace-sace, kuɗin fansa, wane ne, rashin kwanciyar hankali duka. Har yanzu fa wasu a daji a bishiya suke kwana maza. Ba dama su zo su kwana a cikin garin su.
Inna lillahi.
Can wuraren su Zamfara.
Lalle ba su da yanci kenan.
Ba yanci. To, ko ka san Donald Trump shekaran da ta gabata ya ce shugaban Najeriya sun mai da talakawansu tunkuza.
Tunkuza dai wannan na kuli-kuli.
Eh, ah, to tunkuza me ake yi kafin ya zama tunkuza? Me ake cirewa?
Mai.
To, man din gwamnati za ta cire, su talakawan sun zama tunkuza. Kaga
Amma akwai abin tambaya a nan. Muna da arzikin mai.
Muna da ma'adanai. Ko wayannan gwamnatin take tatsa tana abubuwan ta sake ma talaka mara bai ishe ta ba, dole sai an wahalar.
Ai abin da Trump yake nufi cewa Trump cewa ya ƙasar Najeriya ba su adalci wa mutanen su. Ba fa yanzu da ya ce wai Kiristoci ana kashe Kiristoci ba, tun fa bara ce, kusan shekara ɗaya da wani abu. Ya ce jaridan da ta buga labarin ma gwamnatin Najeriya tana ta faɗa cewar ƙarya ne kaza, kada 'yan ƙasa su ji maganar Trump. To kada 'yan ƙasa su ji maganar Trump, ba irin sakacin ku ba ne ya ja har Trump ya zo kawo hari, ya ce zai kawo harin har ya kawo. Ai sakacin ne. Ma'ana ya ce ba ku yin adalci, kun mai da mutanen ƙasan ku tunkuza. Dan jaridan da aka buga ta buga labarin ma, gwamnatin Najeriya sun yi ta sukan jaridan, kaza kaza, ƙarya ne, waye waye waye. To shi kare ya ce in ana biki a gidansu ya gani a ƙasa. To ba a gani, bai gani a ƙasa ba. To kaga shi bai zai ba da labari ana biki a gidansu. Abun nan fa simple, kuɗin nan fa ba naku ba ne. Wa billahi alazim la ilaha illa, ka gama duk shashancin ka, ka gama shi, wallahi da a maka algeta da security da suke bin ka da wane ne, wallahi sai dai ka waye gari dama an yanka ma bizan shiga jahannama wal sitamma. Wallahi sai dai ka waye gari ranar kiyama kana gadon jahannama, kuma fita no going back, kuma fita continuously, in ji malam Bature.
Har abada.
Qur'ani ya ce ma damatu samatul ar illa ma sha'a rabbuk, matikan zaman sama da ƙasa abin da Allah ya so, illa li istigraqi, continuously sun rinka zama kenan har abadan badan haka.
Amma ni sai ga kamar wannan magana naka ba su da shi ba ne, shi yasa ko duk wanda ya tunanin jiwa zai dawama a wahala har abada, ai dole ma ya mutu.
To wallahi wallahi ina gaya maka abin da zai zo ya faru kenan, muddin ba su gyara ba, wallahi abin da zai zo ya faru. To wannan sababin shi ya jawo duk wannan halin da ake ciki. Ai Trump din shekara da ta gabata da ya buga, aka buga wannan jaridan, maganan da ya yi, ai ya kamata ya zama musu darasi, su yi gyare-gyare. Kuɗin nan ba naku ba ne, kuɗin nan kuɗin ƙasa ne. To abin da Trump yake nufi, an zo an cire tallafi, ana ta maka harajoji. Kaga kenan abin da Trump yake nufi, an matse tunkuza, an matse, ana ta zuƙen man tunkuza. Ba dusa ba ne? To bai amfanin shi, ai ba amfanin shi cikin kashi 100 bai wuce kashi 5 ba. Kashi 95 ɗin shine man gwamnati ke amfani da shi. To kaga waɗannan abubuwan ya kamata Trump yana in ka an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sau. Su mutanen Najeriya su ko su jahil, suna jahiltar da kansu. Yanzu ba sauran jahili a duniya, sai dai wani ya fi wani sani. Abin da ya sa har Trump ya kai ga har an kawo wannan hari, ai rashin adalcin ne. Kuma ya ja kunne cewar ba sa yi ma shugaban Najeriya, ba su yi ma talakawansu adalci.
Amma
Muna so ka gane wani abu. Na ce maka Tinubu sallan da ta wuce, babban sallah, ya ba kowane sanata, kowane ɗan majalisa an ba shi 1 biliyan, miliyan 1000 fa. Kowane sanata an ba shi 2 biliyan, miliyan 2,000 fa. An ba su ne wai wani aiki wai na musamman wai za su yi wa mutanen aiki. Wai ce muku aiki ake so? Kuɗin da kuka bai kuma wannan aiki is formality, ba wai wani a suna ne a aikin duk. Saboda haka ku mutanen da ka haifi 'ya'ya, kana da arziki, 'ya'yan suna cikin wahala, kana nufin sai ka mutu tuni za su ji daɗi? Kaga wannan zalunci ne, rashin adalci ne. To duka waɗannan abubuwan mutanen Najeriya ba sani ba. America wallahi ba za mu yarda ba, ta kawo hari Najeriya, mu kana da inci a ƙasar wane ne? Trump ya yi enlighten, ya muku signal, ku shugaban Najeriya ba ku adalci, kuna zalunta mutanen ku.
A wani ƙaulin da yake bayyana, an nuna cewa Najeriya da sanin ta aka yi wannan, ma'ana haɗin gwiwa ne, magana ne ya shafi tsaro da haɗa tana sane da wannan. Me za ka ce dangane da wannan? Sannan na biyu kuma ka kalli target ɗin inda aka kai wannan harin.
To To abin da nake so ka gane, Hausawa suna cewa wai da babu gara ba daɗi.
abubuwa ne da ya kamata a
Da Trump abin da ya niyya zai shigo direct Najeriya ya ragargaza ta.
Kamewa da wabi.
Wallahi abin da ya niyya kenan, kaji na ce maka wallahi. To sai gwamnatin Najeriya suka tura ambassadors ɗinsu, wato suka tura waɗanda za su zama Suke kula da abubuwa na tsaro. Aka tura shugaban DSS da sauran shugabannin da security da manyan gwamnati.
Wannan magana.
Yau wato Ribadu shine a gaba-gaba, tunda shine hancin gwamnati, ko in ce zuciyar gwamnati.
Ta wannan ɓangaren.
Ta wannan ɓangare. Ribadu suka je da wayannan manya-manyan shugabannin jami'an tsaro, aka tattauna, da kyar fa suka shawo kan Amerika. To shine Trump ya ce idan ba su gyara ba, ba abin da zai hana ya kawo harin ba. To a the end, a ƙarshe, an ajandan ƙarshe a inda aka tsaya aka daidaita, to gwamnatin Amerika za ta yi haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya su yi aiki tare.
Ta wannan ɓangaren tsaro.
Ta wannan ɓangaren, that's the point. Wannan shine abin da aka tsaya, kuma wannan harin yana daga cikin wannan abu ajandan. Don haka shi kanshi ministan da ke bada labari na Tinubu, kakakin Tinubu kenan, information minister Muhammad Idris, shi kanshi ya yi magana ya ce lallai da sanin Najeriya kafin ma a kawo harin, a tsakanin Amerika da ministan na waje an tattauna wajen na minti 19. Saboda haka da sanin gwamnati da sanin su aka kawo wannan, aka kai wannan hari. To gara gara wannan harin da aka kawo da wanda da can Trump yake so ya kawo. Ka fahimta? Duk da ba wai na ce harin ya ana son haka din bane, amma an ce da babu gara ba daɗi, motsi ya fi laɓewa. Da wancan harin da Trump yake so ya kawo ne, da yanzu ƙasar nan gaba ɗaya ta rikice. To
Kila da ba wannan shirin muke wani abu
da ba wannan shirin muke ƙwarai sosai. To saboda haka abin da ni tun wancan program da muka yi, muka ce a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Ita shi Trump dama yana jin haushin Najeriya, ba wai dan wai ana zuwa wai ana ce ana kakkashe Kiristoci ba. Wannan ai labarin daga baya ta zo. Dama can yana jin haushin shugabannin Najeriya.
Shi ma dai Wancan labarin kawai wata siyasar duniya ce aka liƙe da wancan.
Siyasar duniya ne. To abin da ake gudu shine ita America idan ta shiga ƙasa, to gaskiya irin ta Balkisu ne, innal muluka idza dakalu qaryata afsaduha waja'alu ahlaha azilla kazalika yaf'alu. Su masu mulki in sun shiga da qaryata, sun shiga cikin alƙarya, ana nufin babban gari, any environment, any society, afsaduha, suna ɓata ta, waja'alu aizzata ahliha azilla, manya-manya masu faɗa sai su mai da su makaskanta. Wani don zikila ya shakka, Allah ya ce wa kazalika yaf'alu, ka kula ka shedinka, haka fa su suke aikatawa direct, haka masu power suke aikatawa. Kaga wannan aya daga nan har a naɗe duniya ba za ta daina yin aiki. To saboda haka su America su ne sarakunan duniya, ko mutum na so ko baya so. Amma mu wannan abun da aka yi ya zo mana da sauƙi bisa ga da abin da America take so ta yi a Najeriya. To abin da ake jin tsoro, ita America duk tana so ne ta mallaki duniya gaba ɗaya ta kowane ɓangare. Kaga tarayyar Soviet, Rasha, lokacin suna tarayyar Soviet suna kankan ne da America, kuran san Rasha ma ta fi America ƙarfin wasu abubuwa. Amma wallahi sai da America ta yi kutun kutun ta rusa Rasha. Putin, shugaban Rasha na yanzu, a lokacin yana saurayi. Kasan su shi Putin yana cikin ma'aikata 'yan leƙen asiri ne. Da duk wanda suke gwamnatin nan tare da shi duk 'yan leƙen asiri ne, asali su ɗan 'yan leƙen asiri ne. Putin ya taɓa magana ya ce Rasha ba ta taɓa shiga bala'i mafi munin bala'i a duniya kamar rugujewan tarayyar Soviet ba. Kuma ko ka san wanda ya rusa Rasha? America ce. Da iya kisan siyasan duniya. Kaga ta rusa Rasha, yanzu ita ce shugaba a duniya, super power. To abin da ake jin tsoro, kaga Rasha sun shiga Afghanistan shekaran su 10. America ta tafi ta je ta samu sarakunan Saudiya, ta ce musu Su taimaka a rugurgu a ƙwato Afghanistan a hannun Rasha. Idan ba haka ba, Rasha in ta gama da Afghanistan, ku fa za ta hara. Mun samu security report a kan haka ɗin. Suka ce to gaskiya ne. Suka yi forming yara samari su Usama bin Laden. Dama Usama a America suka yi karatu. Shi Usama dama mutanen Yemen ne, amma baban shi abokin shugaban ƙasar Saudiya na wannan lokaci ne. Komai tare suke yi, shi yake aikace-aikace na Saudiya. Sunan kamfanin Bin Laden, suke aikin harami har yanzu nan da muke maka magana. To sai Allah ya zo ya ma shugaban kamin Saudiya rasuwa. To matar shugaban Saudiya, sai baban Usama sai ya aure ta. Ka gane? Saboda matan abokin shi ne. Za ta zai fi ta samu ɗan relief na abin nan. Already baban Usama dama mai kuɗi ne. Sai dai shi ba mai mulki ba ne. An zo da Usama gidan sarkin Saudiya bai wuce ɗan shekara 10 ba. Kuma maman Usama ta sake haifan ‘'ya'ya wa baban Usama. Kaga Usama ya shiga cikin tawagan masu mulki. Don haka duka karatun Usama da ya na addini har zuwa na boko zuwa Amerika, duka daga gidan sarautar Saudiya aka ɗauki nauyinsu. To dama an koya musu, an yi orientation su na boko a can Amerika, sannan ya yi karatun addini, mutum ne mai son hamasa, yana son addini. Don haka to sai Saudiya suka ce to, aka yi grouping su Usama suka tafi Afghanistan. Wallahi da su Usama suka je Afghanistan, ba girma ba arziki. Rana tsaka Rasha ta tattara kayan ta tafi ta bar Afghanistan.
Ta ji wuta.
Ta ji wuta. To an kori Rasha daga Afghanistan. Sai America ta sake, shikenan, ana na ana na sai Saddam Hussein ya zo ya mamaye Kuwait. To suka nemi taimakon Saudiya, Saudiya ta nemi taimakon America. Aka shigo da sojojin America maza da mata da karuwai. Aka zo aka ƙwace Kuwait a hannun Saddam Hussein, aka yanta ta. To ba sojojin duka gaba ɗaya ba sai su tattara su tafi ba, sai suka yi base kawai suka ki tafiya. Ga karuwai, ana ta karuwanci, ana ta fasadi. Sai su Usama suka ce, "To ba kun sun gama yaƙi ba, to ku fita mana ku tafi." Abu dai tsanani, aka yi kumfan baki. Sai kuma the same person America ta zo ta raɗa ma sarakunan Saudiya, to muna gaya muku, idan ba ku kori Usama da mutanen shi a cikin Saudiya ba, to nan gaba za su ƙwace su, za su koma suna mulkin Saudiya. To shine su kuma sarakunan Saudiya suka kori Usama, sai da Egypt, Misra kenan. Yana zane a Misra, yana zane a America ta ji ta ga sarakunan Misra cewa in fa ba ku kori Usama ba, za mu kawo muku attack hari. Kuma su sarakunan Misra, su Usama mai kuɗi ne. Dama ka san karatun da ya civil engineer ne ya karanta, kuma mai kuɗi ne. To saboda haka yana taimakon kowace gwamnati ya je ƙasanta, yana taimakon su. Suka ba Usama haƙuri ga abin da America ta ce. Usama ya ce ba komai. Usama ya tashi ya dawo Sudan. Sudan ma lokacin suna da buƙatan gadoji da su wasu abubuwa, duk ya giggina musu, ya yi musu, kawo musu ci gaba da sauransu. Amerika ta je ta samu shugaban Sudan ta ce idan ba ku kori Usama ba, wallahi wallahi mun ragargaza muku ƙasa. Suna son suna jin daɗin abin da yake musu ba, suka ba shi haƙuri, suka ce ka gani da abin da Amerika ta ce. Ya ce ba damuwa. Ya tattare ko matsayin sai Afghanistan. Da ya koma Afghanistan, dama sun saba da mutane Afghanistan, ba sun je sun kori Rasha ba. Sai Bush ƙarami ya ce wasu sarakunan Afghanistan, idan ba ku kori Usama ba, za mu kai muku hari mu ragargaza muku ƙasa. To gwamnati su Maula Umar suka ce ai ba za su taɓa koran Usama ba, sai dai duk abin da zai tafi zai ƙone. To shine fa aka rinka yaƙi, aka rinka yaƙi. Shekara 20 Amerika tana cikin Afghanistan. To Usama a daji yake, amma ka ji wani ikon Allah. Gidan da Usama yake da 'ya'yan shi da iyalin shi yana kusa da gidan shugaban tsaron Pakistan.
Ga gidan shugaban tsaron Pakistan, ga gidan Usama, amma kuma ba a san me yake going ba. To aka zo ana zamanin Obama, aka ce Obama ya zo ya sanar a duniya wai ya kashe Usama, ya jefa, ina gawan? Wai an je an jefa gawan a To ƙarya yake yi.
can karkashin.
Likitan Usama ya ce Usama ya lokacin da Bush, Obama yake, kafin ma ya ce zai tunanin mulki ma, Usama ya riga ya rasu shekara kusan 10 kafin Obama ya hau.
Wayansu ne suke kai hare-hare da sunan Bin Laden.
Yawwa, da sunan shi.
Kasan mu yan jaridu sun yi ta rubuce Cewa kai, ba fa Usama is no more, amma aka dinga.
Yawwa. Yawwa, to Usama ya riga ya rasu da shekara 10 sannan shi Obama ya hau mulki. Sai kawai ta yi ƙarya a duniya, wai kasan su ba su saba ba su damu da yin ƙarya ba, wai ya je wai CIA sun ba shi labari, FBI, wai an kashe, sun kashe Usama, gashi gashi an jefa na gawan, wai an jefa shi a teku. To ka san ciwon me ya kashe shi? Ciwon kansa ne, domin mutum ne mai kuɗi kuma yana shan ruwa cikin duwatsu a daji. To abin da ya kashe shi kenan. Da amma ya aka yi aka gane gidan da Usama yake? Sun gane gidan da Usama yake, amma ba nan wai sun harbi Usama ba. Yaran Usama suna zuwa makarantar Islamiyya. To a wajen binciken security aka gano, according to DNA, aka gano yaran Usama ne, ba aka gane gidan. To abin da muke so, point inda muke so mu bada shi ne, duk ƙasar da America ta shiga, to gaskiya fitan tafi zai zama aiki.
To amma ai a ƙarshe ƙarshen nan kuma an nuna cewa Najeriya, duk da labarin ba wai ya fasu bane ko kuma ya zama abin da kowa zai iya sani, amma dai akwai dai maganganu da suke ɗan fitowa daga harshenan mutane cewa yanzu Najeriya ta ƙulla harkar tsaro ne da, ina jin ko Turkiyya ne, something like that. Mun ɗan samu dai wannan information. Ban san ya kike ganin yiwuwan haka.
Ai wannan shirme ne kawai. Bari in gaya ma gaskiya, tun kwanaki mun yi magana kan tsaro, na ce ma game ne.
Haka ne.
To game ne. Tun ina ɗan ƙarami, ni mutum ne mai jin rediyo, tun fa ina ƙanƙani nake jin BBC. To tun muna yara ake ce mana sojojinmu na Najeriya an tura su waje, su suka zo na ɗaya. Kuma the same, tun ina yaro ina ji a BBC aka ce 'yan sandanmu in sun je ƙasar waje su suke zuwa na ɗaya. To don Allah menene zai sa a ce waɗanda suke muna da zaratan sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, a ce an yi waye gari wai sai wata ƙasa ta zo ta taimake mu? Na daidai ana fitar da kuɗi. Wani irin kuɗi ne gwamnati ba ta ba masu abin nan? Ya kamata a ce to wannan missile ɗin da Amerika ta raba, mu ba mu da missile ɗin ne? Kina abin tambaya. Ka yi tuwo a gidanka miyan kubewa, ni ma na yi tuwo gidana miyan kubewa, so what? Saboda haka missile ɗin da Amerika ta jefa mu, sojojinmu suna da missile ɗin, har suna da shi. Don haka an sakaci ne aka yi. Ya kamata duk abin da za a ɗauka, kuma akwai wurin shugaban harɗo, shugaban Miyetti Allah ɗin, ɓangaren Miyetti Allah, ya yi magana a BBC, ya yi magana cewar wannan abun gyara shi bai daidaita shi bai fi ƙarfinmu ba, ba sai wata ƙasa ta zo ta shiga cikin wannan abu ba. Ai maganan da muke cewa a yi sulhu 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 ɗin nan a daidaita, kai in gaje wai mai bakin wuta za a yi, waye san maka an ce maka, waye san, waye gaya maka ran da za a gama yaƙin? Ku je ku gama gwamnatin ku, ku gama, ba political appointment aka ba ku ba, to za ku zo ku sauka. Idan kuka sauka, to kuma wasu ne za su hau. To kun san ran da za a gama yaƙi ko kun san gaibi ne? La ya'lamul gaiba illa Allah.
Power da ke kare ku, immunity da ke kare ku kuma ya sauka, ya hau kan wayansu.
To.
Kun zama part of, in ba baka mulki kuma ya part of talaka.
Kwarai mana.
Ko da kana da kuɗi, amma kai ma
Yanzu kai ba mai mulki ba ne. Saboda haka cewar wai za a yi ta harbi da bakin wuta, shi bakin wuta, duk yaƙin duniya da ka sani, at the end, a ƙarshe a tebur ake gama shi. Ta hanyar me? Ta hanyar sulhuntawa. To saboda haka idan aka ce ba mu ce kar a yi yaƙin ba, ɓangare guda ana yaƙi, ɓangare guda kuma ana tattauna mafita ya za a yi. Nan mun sha ba da shawarar cewar waɗannan sarakunan Miyetti Allah ne, shugaban ƙasa ya same su, a zanna da su, a san me bakin zaren da za a yi a warware wannan abu. Kuma yanzu mai sa An je an harbi wasu, an kai harin da aka kai a can Sokoto, wai an je an harbi Lakurawa a wani kasan da Sokoto da Kebbi kusan sun boundary, tunda da wuri ɗaya ne. Wai a ɓangaren Kebbi ai an je an samu Lakurawan. Kasan harin ma an ce wai har Zamfara an kai. To sannan banda wanda aka kai Kwara, wanda aka kai Kwara wajen wani hotel ne da kuma jama'a suna walwala a gurin. To kaga irin wannan hare-haren da sauran, to ai ba wai dan an kori waɗanda suka zo daga waje, ga na cikin gida, ai na cikin gidan nan su ne babban dangerous. Saboda haka da za a yi ƙoƙari a samu a gama daidaitawa da na cikin gidan, a samu bakin zare na cikin gidan, to sai na wajen ya zo da sauƙi. To kaga wannan tunani su gwamnati abin da suke gani suna da fa a hannunsu, za su iya murƙushe komai da komai. Kun ga ɓangaren yaran malam na Maiduguri, su kuma yaƙin sunkuru suke yi. Su wayan nan ya ji mana, saurara ka ji. Wa yaro ya tsinci haƙori, ya ce abin dariya. Ina tafsiri bara azumin da ya wuce, sai wasu mutane suka zo suka min raɗa a kunne cewar don Allah idan za a yi addu'a in an zo tashi a sa yaronsu a cikin addu'a. Yaronsu wani soja ne ya harbi yaron Bello Turji. Yaron an sojan an kama shi, an tafi da shi Abuja. Sai na ce to, babban labari kuma.
Ya harbi ɗan ta'adda kuma an kama shi.
An kama shi. Wallahi ina tafsiri suka zo suka mai raɗa a kunne. Na ce to za a sa shi a ajiwa. To saboda haka kaga akwai wani Dr. Yahuza, shi ma ya san abubuwan na tsaron, yana magana cewar duk fa wa'annan mutanen duk fa an san inda suke. Ba wai ba a san inda suke.
Ai Wannan ai ba ma sabon magana ba ne. Duk wani ɗan Najeriya, ai talaka Najeriya suka fito su faɗi wannan maganganun cewa kawai su suna ganin kamar gwamnati tana da dai wani ajanda ne, amma mutanen nan an san inda suke, akwai na'urar da yake nuna tun suna yin Suna yin kaza, suna kaza, suna da ake a gari.
Wani irin na'ura? Da Allah ka bar ma Kai ma kai kana ma maganan bata kanka lokaci, na'ura.
A ina gaya ina gaya maka wai a je can tushen nasu nake maka magana.
Kasuwa fa suke zuwa
Ai ina gaya maka abin da al'umman Najeriya suke faɗa ne cewa an san inda suke da daga to in suka zo kasuwa za a darkake sai da mutane a kasuwa ka ba zai yiwu.
Ka san abin da nake nufi?
A'a.
Ko ba na'ura an san duk inda tungan su yake, inda duk daban su yake, da an sani.
Allah shi kyauta.
Ba fa a wata ƙasa suke ba, a Najeriya suke.
Allah shi kyauta.
Ka gani? Wasu na Zamfara, wasu na Katsina, wasu na Niger, wasu na Kaduna, wasu na Abuja.
To, kar maka saboda yin lokaci dai ina ganin magana guda ɗaya ce kamar da ka fara, a koma a yi adalci kawai shi ne.
To bari in gaya maka.
Eh, ka karkara maganar da wannan.
Yau to kaga misali yanzu shugaba Tinubu mun ji yayi ƙoƙari, abinci ya sauka. To ina abin kuɗin da za a siya abinci? Ni na zanna muna magana da wani mutum kwanaki, dan uwan shi bugo mai waya. Da Allah ka zo can wajen kudancin Kaduna ne wata kasuwa. Ga shinkafa nan mai kyau 500 500, ka turo kuɗi. Ya ce to bari in gaya maka, cefanen da ne yau ma da kyan na kulla shi.
Inna lillahi.
Yau sati wajen kusan wata ɗaya kenan. To jiya kuma wani shi ma the same haka yake ba mu labari. Ya ce wai an ce wai ga abinci an wani dan uwana ya kira ni a waya in tura mai kuɗi. Ya ce to ni yanzu ma ban yi cefanen ba, ta kaina ma nake. To kaga matsalan ita gwamnati mun ja hankalinta. Kun san yadda ake polio, ba ku sani ba. Kun san gidan kowa, kun yi survey daga jirgin sama. Ko gidanka na cikin lungu ko na ƙarƙashin ƙasa sun sani. Ku tura wa kowane mai gida miliyan ɗaya ɗaya, shikenan.
Ya dan samu sauƙi.
Wallahi dan samu sauƙi. Aba.
Masu kallon mu, kun yi abin da muka tattauna da Malam Yusha'u Albani da kuma irin bayanan da ya ba da da shawarar da ya ba da cewa duk wannan abubuwa da yake faruwa rashin adalci ne. Sannan ya yi wani shimfiɗa mai tsawon gaske da ya ba da tarihin yadda Amerika take shiga ƙasa a hankali da makamantansu. To kuma gashi yanzu an ce Najeriya ta yi haka. Ko da yake wasu kuma sun ce a'a, an kuma raba. To koma dai menene, lokaci alƙalin zance, amma dai kamar yadda aka ba da shawara a yi adalci ɗin nan shine kaɗai mafita gare mu. To muna fata Allah ya nuna mana wannan adalci ya wanzu a bayan ƙasa. A madadin abokan aiki na Salisu mun nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing na channel mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.